Rubutacciyar ƙaddara kashi na shida. Alhamdulillah, Hajiya Aisha Togo ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Jindirin mota ne ya sa ta fitowa da sauri, tana fatan Allah ya sa Maryam ce ta dawo. Tana fitowa ta ga saɓanin hakan, sai dai wata haɗaɗɗiyar baƙar mota da ta gani. Daga cikin motar kuwa wata hamshakiya ce a zaune a hakimce tana ƙarewa Abida kallo. Take wani mugun sha'awarta ya ƙara kama ta, ya samu matsuguni a zuciyarta. Lashe bakinta ta fara tana limshe ido. Direbanta ne ya sauko ya buɗe mata. A hankali Abida ta koma cikin gidan. Muhsin ya shigo da gudu, "Lafiya? Ba na hana ka shigowa gida da gudu ba." Kama gwiwa yayi yana haki ya ce, "Wata mata ce ta zo da mota tana neman baba." Jin an ambaci sunan mota ne Mariya ta fito da gudu tana magana. Kan Abida ta yi magana, "Maza maza maza ka je ka ce su shigo, sannan ka tafi neman babanku. Na san yanzu haka yana can a majalisa." Fita yayi ya sanar da su kafin ya kwasa a guje. Sabon taburmanta ta ɗauko ta shimfiɗa musu. Kallon Abida da ke tsaye ta yi, tana sanye da riga da wando sai a baya da ta ɗora a kai, amma duk da haka ana kallon suran jikinta kasancewar matsatsin kaya ne. "Allah ki je ki suturta jikinki mana." Wani irin lashe baki Abida ta yi tare da limshe ido, murya cike da iskanci ta ce, "Zan je in tuɓe, zan je dai in tuɓe. Kika sani ko sabuwar kwastoma na samu? Allah dai ya sa babban kaya ne na ja ruwa." Riƙe baki Mariya ta yi tana kallon Abida, abinda take tsoro take bata yanzu. Jinjina kai ta yi, "Ni wallahi Abida abinki ya fara bani tsoro, ya daina bani mamaki. Assalamu alaikum." Zama Abida ta yi bakin ƙofar ta, Mariya ce ta amsa mata sallama. Kallon matar ta yi tana ganin shigarta na kamala ne. Kafarta ta koma kallo ganin wasu zobuna da sarkunan da yake nan. Buran uba, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wannan ai sele ce, ta yi magana a zuciyarta. Bin bayan ta matan ta yi da kallo, ganin yanda mulmulallun mazaunanta suke juyawa. Gaisawa suka fara yi da Mariya, sannan ta ce, "Ban waye ki ba Hajiya," bayan ta kawo mata ruwa. Murmushi hamshakiya ta yi, irin murmushin nan ne na 'yan duniya. "Eh kan ba lallai ne ki gane ni ba, gurin baban Abida na zo, ko yana kusa?" "Gani nan ai." Da jin zancen babbar mota na san gurin Abida aka zo, domin wata ɗaya kenan da Maryam ta sanar da ni ta samo mata aiki, cewar baban Abida da ya jawo hannun Abida suka zauna a tabarman. Murmushi hamshakiya take ta zabgawa. "Ashe ta sanar da kai? To masha Allah. Ba wani aiki ba ne, kawai yan goge-goge ne, sai kuma taya ni hira da duk abin da ya kamata na gida, saboda ni kaɗai ne. Duk wata zan baka 50,000, da fatan ya yi maka." Haɗa baki suka yi da Mariya gurin faɗin 50,000. Hajiya hamshakiya ta ce, "Yayi kaɗan ne." A wani yawo baban Abida ya haɗe ya ce, "Mun gode Hajiya, kuɗin ya yi yawa." Kallon Abida baban yake yana sake Nana ta 50,000, 50,000 sau huɗu 200,000 kenan fa. Ta ajiye mishi ₦200,000. Har rige-rigen ɗauka suke yi tsakanin shi da Mariya. Dariya hamshakiya ta yi kafin ita ma ta bata 50,000. Muhsin 5,000 ta bashi. Kallon Abida ta yi ta ce, "Za mu yi magana. In tashi ki kai ta ɗakin ki mana." Suna miƙewa ya tashi zai fita. Riƙe shi Mariya ta yi bayan ta karɓe kuɗin Muhsin ta bashi 100. "A'a, baka bani nawa ba, na san ba za ka tafi a haka ba." Harara ya watsa mata, "Sannu mara godiyan Allah, ke ba gana ki ba, sakar min riga don wallahi ko biyar ba zan baki ba." Yana fita ya ci karo da tulin kayan abincin da direba ya ce, "Ga nan Alhaji, a samo yaro ya shiga da su." Cikin zaro ido baban Abida ya ce wa, "Bara ka ga yadda ake yi." Tattara hannu rigan shi ya kwashe. Muhsin na taya shi da waɗanda zai iya kai kayan nan. Kai Sirajo, wannan kayan kuma fa? Mariya ta yi magana tana dafa ƙirji. Shiru ya mata da suka kwaso kaya duka, yana duban wani daban. "Ina za ka kai wannan ɗin kuma?" A fusace ce, "Mariya, kin fa ishe ni da surutun banza, haba, ɗanki ne ni?" Hannu kawai ta sa ta rufe baki da shi, murya ƙasa, "Haba, ka san ba mu kaɗai ba ne a gidan nan." Shiru ya mata, kayan ya kwashe ya aika wa Safiya da 10,000, duk yana neman hanyar da za su shirya don ba ƙaramin kewanta ya ba. Yaron na kaiwa mamanta ta karɓe, jiki na rawa. Kallon Safiya ta yi ganin yadda jikinta ke rawa. "Wannan abin arziki haka Safiya? Allah na gode maka." Kallon kayan Safiya ta yi, "Wani gaye ne kika samu yake kashe muku kuɗi haka? Ya ji daɗin gabanki ne haka yana rawan jiki a kanki," cewar Saude. Sa'adatu ta ce, "Ba dole ba, dole zai yi rawan jiki a kanta tunda ya samu abin da ya fi komai daɗi. Idan na faɗa muku wane ne shi, za ku ji kaman za ku kashe ni ne. Mu bar maganan kawai."
Amma hakikanin gaskiya jikina ya mutu da yadda yake hidima da ni, dan na ce dan na wuce, dan tun ranan ba mu ƙara haɗuwa da shi ba. Wayar ma da yake kira na kashe na ajiye. Saude ta ce, da Allah can, duk abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya wuce. Kawai yanzu ki fito mu ci gaba da sha'ani, dan nema yanzu dole kawai zan fara. Ikon Allah, Saude, yaushe kika lalace ne da maganan batsa haka? Allah ya shirya ki. Dariya Saude ta yi sannan ta ce, ina son abin da Abida take yi, da alama ba ƙaramin daɗi ake kwasa ba. Ranan nishi ta dinga yi tana taɓa gabanta, wani irin nishi take ta yi, daɗi nake ji duk da ba da ni take ba. Hurginta Sa'adatu ta yi da mafifici tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya sa ki gane. Dariya Safiya ta yi hadda riƙe ciki, wai kefa da alama za a yi jarababbiya ke ɗin nan. Allah Saude, haka ko Yasin, duk jarabata da kika ganin nan ban kai ki ba, ba gwara ni ba, ai ba wani ke ce na ba, kawai ne nake kwakule kaina, ban yi na ji yadda abin yake ba. Ke ba wallahi sau biyu na ga kina juyi, kina missing na baby, kina missing na babyn baby. Wannan bananar da ya sha da ya shige ki da ita, waye ya sani ma ko irin babban nan ne wadda yake kaiwa har wuyan nan ya taɓo magana ɗisun daɗin nan. Abin da yake faɗa min. Hannu Safiya ta sa ta rufe mata baki. Na shiga uku ni Safiya, Saudat kin fi ƙarfi na wallahi. Wai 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 wai, na ga alama zuwa gidan su Zahira da kike shi yake ƙara taɓarɓarar da ke. Da Allah sakar min baki munafuka, ƙarya ne wallahi. Ai kina buƙatan a ƙara tsokala miki gabankin nan. Haba dan Allah bebin bebi. Dariya ta sa. Fita Sa'adatu ta yi daga ɗakin domin wallahi sai wannan maganar ita dai ya girme ta. Bin ɗakin Hamshakiya take yi da kallo, bata ga wani abin arzikin da Maryam ta zuba mata a ɗakin ba. Duk kuɗin nan da ta bata, wato ta handame kuɗin kenan. Za ta dawo ta same ni. Zama ta yi a bakin katifar. Me za a kawo miki? Murmushi ta yi, ki bar shi kawai, ke kaɗai kin wadatar da ni da komai, zo ki zauna na ji ɗuminki. Ta yi magana tare da nuna mata cinyarta. Zuwa ta yi ta zauna. Tun ran da na fara ganin ki na jikin tafi da tunanina, ina son ki Abida. Tunda ta fara maganar bakinta Abida take kallo, ganin yadda take motsa leɓɓanta a hankali da nutsuwa. Irin dariyar shiƙyancin nan Abida ta yi ta fashe da shi, sannan ta narke mata cikin salon da ta koya gun Maryam. Da Allah da gaske kina so na? To ni ba na son ki. Katuwa da ke ɗin nan. Dariya ita ma ta yi tare da rungumar Abida. Za ki so ni a hankali. Cike da yarinta Abida ta ce, Maryam kaɗai nake so. Ina son ta sosai. Ba ƙaramin dukan zuciyarta maganan ya ba. A hankali ta ɗago fuskanta tare da manna bakinta kan nata. Wani irin zagaye lips ɗin Abida Hajiya Hamshakiya ta yi. Abida ta ja da ƙarfi numfashinta ta sake da ƙarfi haɗi da ƙara lafewa jikinta. Hannu ta fara yawo da shi jikin Hamshakiya, a buƙace take da wani irin salo na daban, da wani irin tsotsar lips ɗin da Abida take yi ne cikin wani irin salo mai tafiya da hankali. Raba ta ta yi da abayar jikinta, sannan ta fara ɓalle boturan gaban rigar. Hankali a hankali ta janye rigar shi ma a jikinta. Limshe ido Abida ta yi take, tana jin wani mugun daɗin yadda take taɓa mata nonuwan nata. Tana matuƙar jin daɗin shafo mata ƙirji. Kwanciya ta yi a jikinta bayan ta ƙwace bakinta daga nata, tana sauke ajiyar zuciya. Wayyo Allah, wallahi na yi missing ɗin Maryam, yaushe za ta dawo ne? Abida ta yi magana cikin yanayin da yake da damuwa. Kallonta Hamshakiya ta yi, maganar na sosa mata zuciya, wato duk abin da za ta mata ba zai sa ta mance da Maryam ba. Lallai Maryam za ta gamu da ita, ai ba haka suka yi ba. Kifa kanta ta yi tsakiyar nonuwan Abida tana laso lips ɗinta. Wani irin nishi ta yi inda wani irin tafkar bakin nonon nata ta yi haɗi da ɗan cizawa a hankali tana ƙara zuƙowa. Matse ƙafa Abida ta fara tana nishi da mugun salo mai tsayuwa a rai. Hamshakiya ta yi ci gaba da mata mugayen gigitattun salo. Ta rikirkita mata kuma ta gigita mata tunaninta. Duk motsin da za ta yi Maryam kaɗai take tunowa. Nishi take tare da kiran sunan Anti Maryam. Sake ta Hamshakiya ta yi tana murmushi, sannan ta fara gyara jikinta. Waya ta ajiye mata tare da damin kuɗi a wurin ɗin, ta manna mata kiss. Zan kira ki duk lokacin da ya kamata yanda ake ciki. Namban Maryam na ciki. Kasa ƙwaƙƙwaran motsi Abida ta yi domin ta yi mugun kunna mata wuta. A haka ta dinga binta da kallo har ta bar ɗakin.
Jin tashin motar ta ne ya sa ta nishi tare da cire wandon jikinta. A hankali ta fara wasa da kanta tana matse nononta. Saude ce ta shigo ɗakin, zare ido ta yi ganin Abida tsirara tana taɓo gabanta. Kewa ya ce ki shigo min ɗakin? Abida ta yi magana tana auna mata harara. Lashe baki Saude ta yi tana ƙunshe dariyarta. Zuwa ne nema ki matse mini nono na ko za su sake fitowa irin naki da na Safiya. Ta yi magana tana cire himar ɗin da ta sa a jikinta gabaki ɗaya. Da Allah ki bar wannan zancen Saude, ɗauki hijabin ki ki bar ɗakin nan yanzu. Yanzu ke kika kawo kanki, amma kalmar da za a jefe ni da shi Allah kaɗai ya sani. Ba kiran ki ne ba, amma ba zan taɓa ɓata muku rayuwa ba. Na yi wannan bayani. Ku zauna inda Allah ya ajiye ku, inda iyayenku suka ajiye ku. Ba za ki kawo min damuwa da fitina ba. Ki fita daga ɗakin nan na ce, ta daka mata tsawa. Babu inda zan je Abida, dole ne ma sai kin yi mini abin da kike yin nan, dole sai kin taɓa min nono. Ta yi magana tana kwance zanin da ke jikinta. Daga nan kuwa ai na gani har da nan kike taɓawa, tana nuna gabanta wadda ya gama jiƙewa ya fara ɓare ruwa. Zaburowa ta yi tare da rufe jikinta da zanin gadon. Don ubanki fita, ko uban uban nawa ne ya zo yau babu inda zan je malama. Rigar jikinta ta cire tare da riƙe nononta tana ɗago kan nonon nata. Look Abida, haka fa kike riƙe nonuwanki kina wani irin nishi, ni ma hakan nake buƙata ki min tabɗi. Abin Saude ya girme tunaninta. Uban waye to ya koya miki wannan iskanci Saude? Wani kallo Saude ta yi mata haɗi da watsa mata wani irin kallo ita ma. A gurinki na koya, har fa mafarki nake yi ba kaɗan ba. Ranan harka baki ɗaya kan nonuwa na suka tashi. Mafarki nake ta yi da ke. Dafe kai Abida ta yi jin yadda Saude take zubo maganganu marasa fasali. Duk na ji wannan, amma ba zan sa hannuna a jikinki ba. Cikin jin haushi Saude ta ce, ni kuwa zan miki, tunda na ga yadda suke yi duk abin na kalla a wayar Zahira. Riƙe baki kawai Abida ta yi gadan-gadan. Saude ta an tayo kanta. Ita dai a taɓa mata nonuwanta damuwanta kawai su girma. Haɗiyan yawo Abida ta yi jikin Saude. Take kawai Saude ta kwanta jikinta tana jan nishi. Please ki yi mini mana dan Allah. Jin haɗuwar jikinsu ne, ganin ita ma tsiraran ta yi, haɗuwar jikinsu ne wani mugun firgita Abida ya sa ta a wani yanayi haɗi da ƙara rungumota. Dama a matse take. Wani irin matse Saude ta yi a jikinta tana shinshinarta. Slowly ta fara bin wuyarta da wani azababben kiss. Kai hannu Saude ta yi zuwa jikinta. Abida tana mata tafiyar tsutsa tare da shafa ta. Juyawa suka yi saman katifar inda Abida ta komo saman Saude, yayin da Sauden ta koma ƙasa. Kama nonuwanta ta yi tare da haɗa su guri ɗaya. Fuskanta kawai ta kai tana gogawa a wurin ɗin. Wani irin nishi Abida ta sauke, yayin da Sauden ma haka. Laso bakin nonuwan ta yi a gigice kafin ta tura bakinta bakin ta tura ɗaya a bakinta tana shokin ɗinsu inda kake ji. Sai dai saukan numfashin Saude da matse ido sosai da take tana jin wani irin shegen daɗi na shiganta. Wayyo Allah daɗi! Abida ki ci gaba da yi. Abida na gode. Abida shanye duka. Abida tsire su. Wani irin lafiyayyen tsotsa ta ci gaba da yi mata mai birkitar da hankali da tunani. Baki ɗaya hankalin Abida ya gama tashi. Sai shan nonon Saude take yi tana ƙara damƙo su a hannunta. Sosai da sosai take wani irin yamutsa su. Abida take yamutsa mata nono tana lugudai da nonon Saude sama da ƙasa. Hannun Saude ta kai tana shafo mazaunanta inda tare da matsewa. Wayyo Allah so sweet. Wani irin nishi take sai da ta sha nonon Saude iya shanta kafin ta fara bin jikinta, inda ta fara kashe mata jikinta da wasu irin lafiyayyun kiss ta kowane ɓangare. Nan take jikin Saude ya fara rawa, zagaye da harshenta ta fara a ƙasan maranta, inda ta samu shigar da harshenta cikin ramin cibiyarta tana yi. Wani irin lafiyayyun nishi take saukewa tare da kiran wayyo Allah na daɗi. Wani irin motsawa take ji ƙasanta ya fara yi, ga ruwan da take ji yana zubowa a jikinta. Taɓa gurin da Abida ta yi ne jin yadda ya gama jiƙa ta ce, shegiya maiya, har kin fara feshin daɗi. Ki adana su a bakina za ki juye mini. Gyaɗa mata kai Saude ta yi tana ƙara matse jikinta sosai. Wani azababben filin ne ya fara ƙara taso mata, baki ɗaya tsigar jikinta tashi yake, ga mugun romansin da Abida ke rikita ta da shi. Ita kanta yanda take misalta daɗin ashe ya zarta haka. Fashewa da kukan daɗi kawai ta yi lokacin da Abida Ta ɗora bakinta akan gabanta tana lasan gurin ɗin, bata san ma yanayin da ta tsinci kanta a ciki ba. Amma tabbas ta ji daɗi mara misaltuwa. ‘Yar miƙaƙƙiyar belin nan nata gashi duka hannunta na kan nononta tana wasa da miƙaƙƙun kan nonon nata. Ya ilahi, tamkar wacce aka jona wa wutar lantarki haka take jin ta, jikinta ya kama rawa sai kukan daɗi da take wanda ya ƙara gigita Abida. Wani irin kaɗa harshenta ta ci gaba da yi a wurin ɗin. Wayyo daɗi, wayyo Allah na, na rasa wani irin daɗi ne a haka. Oh my God, kar ki bari. Wani irin nishi ta ci gaba da yi wadda ban san ta ya zan kwatanta muku shi ba, amma dai very sweet a ɓacewarta. Hannu ta sa tana lakuto ruwan da ke fita a gaban Saude, sannan ta cire bakinta a saman wurin. Akwai daɗi, don Allah ki ci gaba da yi, cewar Saude da take ƙara min banƙarowa da ɗago mata gabanta da marairaice fuska. Girgiza mata kai ta yi tare da cewar, ba zan yi ba Abida, ki taimake ni, wallahi mara na ya kulle da madaran daɗi, ki taimaka ya fito. Wayyo Allah gabana, ba ki ji yadda yake motsin daɗi ba. Don Allah ki min ko kaɗan ne, ni dai ki taɓa mini, ki taɓa mini, ko kwana kike so zan yi da ke zan zauna ki ci gaba da yi min, ke ba kwana ba in zauna ki ta yi ma zan zauna. Murmushin jin daɗi Abida ta yi tare da buɗe fatan gurin ɗin ta fara kallon yadda yake maiƙo, domin ruwan fari ne ƙal mai yauƙi. Ya fara ambaliya, harshenta ta ɗora kafin ta ci gaba da yi. Wani irin jan numfashi Saude take kamar za ta suma don wani irin mugun daɗin da take ji. Juya harshe Abida ta ci gaba da yi very slow, gashi tana goga mata yatsanta a wurin ɗin. Abida da daɗi, na gode, na gode. Ta yi ta gaba, ta yi ta nana ta na gode. Juya harshenta take tare da zuƙo gurin ɗin tana ƙara danna harshenta har wani rawa kanta yake tare da juyawa baki ɗaya. Numfashi suke fitarwa inda yatsanta take sawa a ɓangaren wurin yayin da harshenta ke ta sama. Gabaki ɗaya gaban Saude ya haɗu da ruwa a gurin ba kaɗan ba, hankali yake jan da ke jan zanin gado ne, jikinta ya yi mugun kirma, wani irin yanayi take ciki sosai. Abida ta gigice ganin yadda Saude ke ihun daɗi. Kwanciya ta yi jikin Saude haɗi da kama nononta tana mannawa inda suka haɗu guri guda da nata tana gogawa a hankali. Kai hannu Saude ta yi wa zuwa wuyar Abida tare da neman bakinta yadda suke cinye na bakin junansu su kaɗai. Abin tashin hankali, domin kuwa a nan Saude ta ƙware ba kaɗan ba, ita ce ta karɓi ragamar. Wani irin slowing kiss ta fara aika mata haɗi da tsotso lips ɗinta tana sa harshen ta. Cire bakinta Abida ta yi tana kallonta da sexy eyes ɗinta wanda suka kankance saboda jaraba. Buɗe mini ƙafarki na shanye ruwan nan. Wani irin birkitaccen kallo Saude ta watsa mata, sannan ta shiga ware mata ƙafar ta. Ɗago ƙafafu Abida ta kwanta ta buɗe mata tare da zubawa wuyanta. Goga bakinta ta fara yi a ƙofar gaban nata a hankali inda ta shiga danna harshenta. Turawa take yi a gaban nata, matse nonuwanta Saude ta fara tana sakin nishi da ƙarfi. Wani irin shocking ɗin gabanta take tana ƙwaƙulo mata ruwa tare da zuƙowa. Wani irin nishi suke saukewa dukansu mai mugun daɗi. A hankali ta ajiye ta tare da ƙara buɗe ƙafan ɗin ta fara shiga tsakiyarta. Wani irin haɗuwa da gaban nasu yayi ne yasa Abida sakin ƙara da nishi. Wani irin nishin daɗi ta yi, Saudat kina da daɗi. Wani irin daɗi ba kaɗan ba, ban kai ki ba. Nan ta fara gogawa tana haɗawa da belinta, hannunta ɗaya kuma na riƙe da nonon Saude, ita ɗin ma kuwa tana riƙe da na Abida tana murza kan ɗin. Jin wani irin juyi da Abida take yi a gabanta ne ta saman na Saude tana gogawa da sauri. A hankali kuwa ta ci gaba da yi, ruwa ya ci gaba da fallatsi. Wayyo Allah daɗi, wayyo gabana, wayyo madaran daɗi. Sauka Abida, sauka Abida ta yi kai tare da sa bakinta a gurin tana saura yatsarta. Wani irin ci ta ci gaba da yi mata da hannu da harshe, duk ta gama gigita 'yar mutane tana ihun daɗi. Sai da ta tabbatar ta gama da gaban nan nata kan ta ƙyale ta, jawo Saude ta yi ta rungume ta suka kwanta. Very sweet, ban ɗauka daɗin ya kai haka ba. Don Allah za ki dinga yi min kullum, akwai mugun daɗi. Wayyo Allah Abida na. Murmushi Abida ta yi haɗi da gyara mata kwanciya a jikinta tana kewaye hannunta a ƙugun Saude. Duk lokacin da kika buƙaci hakan zan yi miki, zan tsotse miki nononki, in cinye miki gabanki, in shanye miki madaran daɗinki. Kin haɗu, amma duk da haka Maryam daban ce, ta san yadda ake gigita lissafin mace. Ita kaɗai take gamsar da ni, ita kaɗai take sa ni kukan daɗi.
Na yi missing na baby na, kar ki damu, zan maye miki gurbinta, zan miki cin da zai sumar da ke. In cinye miki gabanki ta yadda za ki zauce ki manta da wata Maryam. Kallon Safiya kawai yake, wanda tun da ya aika aka kira ta ta zo ta tsaya mishi yake kallon ta. Gabaki ɗaya ta sauya, ta yi fresh, sai dai ta ɗan rame. Matse hannunta take taƙi kallon inda yake. Da ƙaramin murya ya ce, "Horon nan ya isa haka dan Allah. Ba ƙaramin kewarki ne ba, ki haƙuri Sofi. Ba za a ƙara yi miki abin da ba kya so ba wallahi, kin ji?" Kallon yadda ya langwabar da kai da marairaice mata kamar zai fashe da kuka ne yasa ya bata tausayi. "Gwara ma ki zage ni da wannan shirun da kika yi min, ki yi haƙuri na ce." Rungume shi kawai ta yi ta fashe da dariya. "Ni ma fa na yi kewarka, duk da bana cikin nutsuwata, amma yanzu da ƙyar nake iya yin bacci. Ina dai tsoron zafi ne, amma gaskiya ina buƙatar ka. Wurin ɗin yana min zafi, na yi jinyar shi." Ta yi magana tana lashe, tana kamo lips ɗin shi. Abin da yake buƙata kenan bayan haɗuwar shi da ita, bai ƙara marmarin wata ƴa mace ba. Nan ya manna ta da lungun bangon nan da yake in kasancewar dare ya yi, hanyar ɗin babu mai bi saboda duhu. Take ya raba ta da rigan jikinta yana kallon yadda nonuwanta nan suke zaune a ƙirjinta. Wani irin haɗa ta da jikinsa yayi yana lalubar bakinta. "Ina son ki wallahi." A rikice ta riƙo shi tare da sakin kukan daɗi. "Dan Allah da gaske kake kana so na? Ni ma ina son ka." Tana nan kuwa tana shiga sai da kanta ta zoge mishi zai ɗin gaban wandon shi, inda ta fito da bananar shi da ke miƙe. "Wayyo Allah jijiyata ta, na yi kewarki sosai." Tana riƙe da jijiyar nashi tana kallo sosai. "Ina fata kina kallon bidiyo inda na sa miki." "Ina kallo amma ba sosai ba saboda mai shafo fuskan shi ta yi sannan ta ce, ba ni da mai taɓa mini pussy na idan ya motsa yana motsi, shi yasa. Wayyo Allah baby na, my sweet rat, my sugar." Ta yi magana haɗi da zuro harshenta, inda shi kuma ya tafke suka ci gaba da mu rungumar junansu suna gigita junansu, inda hannunsa na nan a ƙirjinta yana jan shi tare da wani nishi. Durƙusawa ƙasa ya ɗage ƙafarta ya sa hannun shi gabanta. "Wayyo Allah, ka cinye duka, amma dai ci mai daɗi za ka yi mini ba mai zafi ba." Wasa da hannun shi yake a gabanta inda ya ƙara fito da abin sosai. Sun kuyo da ita kawai yayi, ita ma ta riƙe bango da kyau inda take jin wani yanayi. A haka suka ci gaba da lashe junansu suna limshe idanuwa. "Sofi, kina da daɗi." A haka suka ci gaba da wasa, suna nan a haka suna ta tsotsar junansu. Wani irin gurnani yake inda ta sunkuyo ta kamo gaban nashi. Tsabar daɗi da ke fisgan shi cirewa ya daga bakinta ya kawo ƙirjinta tsakiyar nonuwanta. A haka ya ci gaba da gogawa inda ta haɗa nonon nata tana riƙe da shi. A hankali ya ci gaba da gogawa yana nishin daɗi. Ina ga kuma ya shige gabanta kenan. Wani mugun daɗin da yake ji ranan kusan suma ne kawai da bai yi ba lokacin da ya same ta. Riƙe kanta yayi sosai yana gogawa. "Ki dinga barin gashin kanki a tsefe, hakan yana min matuƙar min daɗi." Murmushi take tare da zuro harshen ta waje tana laso gaban nashi. Wani irin nishin daɗi yake yi ba kaɗan kaɗan ba. "Dan Allah ki yi haƙuri, ki juya mini ko kaɗan ne, ki min goho mai kyau ta yadda zan shiga yadda ya kamata na yi ihun daɗi." Ya yi magana yana riƙe da ƙirjinta. Sunkuyawa da ya yi da ita inda ta dafa bangon ya ce, "A haka za ki yi min." Kwanciya ta yi da kyau tare da riƙo ƙirjinta da ya yi, ya fara mata wasa da gaban nashi a gabanta. Miƙewa kawai yake yi daidai lokacin da ya gyara tsayuwar shi yana yi mata wasa. Cikin wani irin yanayi take jin wani mugun daɗin da ke ziyartar ta yana dannawa kamar zai shige ciki. A wani irin mugun salo yake fasawa. "Dan Allah ka shiga ka ci ni kawai yadda ya kamata. Fuck me, oh my God, fuck me. Tura duka daɗi zan buɗe maka sosai da sosai." Wani irin goga mata yake, wani irin jin daɗi take da gurnanin daɗin da suke saukewa. Ta ƙara buɗe mishi ƙafa inda ya ƙara shigewa ciki. "Na gode Safiya ta, ina son ki, zan mutu. Wayyo Allah." Wani irin rigirgicewa dukansu suka yi, jikinta na rawa haka nashi, sannan su ya fara sukuwa a kanta a jikinta. Tun tana jin zafin har ya zo ya wuce gabaki ɗaya. An jima suna nan suna ta abu ɗaya, yana ta sukuwa a kanta yana riƙe da ɗuwawunta, jikin shi rawa haka ƙafafuwanta sun gama gajiya likis don sun jima sosai. Cicciɓanta kawai ya inda ya ɗora ta a jikin shi kan cinyar shi. Bayan ya zauna ne yake ce, "Riƙe min nan ki gani. Ba ni abin nan da kyau kuwa, dole ne in cinye wannan wurin da kyau." Saƙala hannuwan da ta yi a wuyan shi ya riƙo ta da kyau inda suka sunkuyo suka haɗa bakin su daidai lokacin da shi kuwa ci gaba da sugun sasuƙarta. A haka suka ci gaba dai abin da suka jima suna yi kenan Har aka kai tsawon wani lokaci inda yake take jin tun tana jin zafin har ta riga ta ɗauke, zafin ya wuce, sai dai daɗin da ke ƙara shigarta. Bayan sun samu nutsuwa ne ko yake jin wani irin yanayi, ya riƙo ta da kyau. Don Allah Safiya ta, ki kula mini da kanki, ki adana mini kanki, ke karan kanki ke tawa ce, kar ki ba ma wani, ni ne kaɗai zan sha wannan madaran daɗin, ki kula min da kanki. To wannan labari dai sai a hankali. Mu je zuwa kashi na gaba. Tare suke shi ma da yardan Allah.